Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 105 wanda marubuciya Umma Ma'azzam ta rubuta muke kama kushi a wannan channel namu na YouTube don nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yana kai ga ficewa daga harabar ofishin motar su mai martaba da kansa ta sawo kai, don haka yi baya da tashi motar tare da sake kashe ta ya fito. Sama-sama suka gaisa da mai martaba tare da shi da mahaifin shi. Kansa ta fida, sai kuma Hajiya Mama su uku ne kawai tare da direba. Hajiya Mama ta yi firi-firi da tashin hankali ta bi bayan su mai martaba. Tafi da ya dafa musu baya yana jin kamar ya shaƙi Hajiya Mama. A ciki kai tsaye suka nemi da a haɗa su da Maimuna da Muhammadu. Bayan shigar su inda suke da har lokacin kowannensu bai da suna ba. Muhammadu yana ganin iyayen shi ya fashe da kuka yana ƙaryata duk wasu kalmomi da Maimunatu ta yi a kan yana da hannu wajen kisan Yusufa. Ranka shi daɗe, wallahi ƙarya take min, ban san komai ba. Ba ni da hannu wajen mutuwar ɗan uwana, wallahi Abba ƙarya take min. Cike da nutsuwa mai martaba yake kallon shi kafin ya ce, Muhammadu, Yusufa bai kai ga mutuwa ba, har kawo yanzu yana asibiti. Zuwa nan ne saboda na fidda kai ne daga nan, muddin ta tabbata ba ka da hannu a cikin lamarin nan. Muddin kuwa aka kama ka da laifi, ni ba ni da ikon hana mahukunta aikinsu. Za ka ci gaba da zama a nan har zuwa yadda hali za ta kasance ga Yusufa tsakanin rayuwa da mutuwa. Daga nan sai mahukunta su yi hukuncin su yadda ya dace. Wani irin rintsa ido Maimunatu ta yi tana son cewa wani abu, sai dai cikar kamala da kima irin ta mai martaba ya wuce ta yi wargi a gaban shi. Hajiya Mama wacce ganin hawaye tare da tashin hankali da ɗanta yake ciki tare da kalaman da mai martaba ya furta suka haɗu wajen ƙara mata tashin hankali kan wanda take ciki. Ta zaburo tana cewa, ni na sani Muhammadu ba za ka yi yunƙurin kashe ɗan uwanka ba. Na san irin tarbiyyar da na maka, ni shaida ce a kan irin ƙaunar da kake yi wa ɗan uwanka. Sai dai idan wani wannan makirar ce take ƙoƙarin samun abokin zama da ta raba laifin da shi, shine za ta maka sharri. Tsinanniya Iblishiya ta Allah ba ta ki ba, Yusuf zai tashi ba zai mutu ba. Ta rarasa zancen tana fashewa da kukan wanke kai. Kukan nata bai tsawaita ba ta tsinkai muryar Maimunatu tana cewa, Hajiya kenan, ai iblisan muna da yawa, amma ke ce shugabarmu. Idan kin ce sharri na yi wa ɗanki akan gubar da na zuba a Yusuf, dan an samu tangarɗar cikar aikin asirin da kika yi wa Yusuf na shan giya da neman mata, domin ya tozarta ya rasa damar samun sarauta, shi ma sharri ne kenan duk ko? Duk da cewa kowa ya shaida saboda harɗiyar banza Yusuf ya ajiye aikin shi kuma ya kai ga matakin nasara, kamar yadda duk kika tsara Yusufa ya rasa martabarsa idanun al'umma. Kukan kura Hajiya Mama ta yi ta shiga dukan Maimunatu tana cewa, sharrinki kaina zai dawo. Wallahi ranka ya daɗe, ƙarya ɗiyar nan take min, so take ta ga bayana, so take ta zo tozarta shi yasa take faɗa-faɗan sirrika masu nauyi. Mai martaba bai ce ƙala ba ya juya ya fita. Yana fita Maimunatu ta tunkuɗe Hajiya Mama da ƙarfi cikin tsawa ta ce, saurara ɗiyar talakawa mai gajeren asali. Ni nan da yake gani na ɗiyar sarki ce, sarkin da ya fi duk wani sarki ƙarfin mulki a ƙasar nan. Don haka a hirɗinki ki sake taɓa lafiyar fatar jikina. Ki ta kanki da ramin da yake gabanku ke da ɗanki. Idan kuka faɗa babu mai iya cire ku. Ni kuma kin gani komai girman ramin da na faɗa daga mahaifina ya zuro hannu zai tsamo ni. Kamar wacce aka yi wa umarni Hajiya Mama ta hanzarin barin ɗakin zuwa inda su mai martaba ke tsaye. Suna sauraron muryar duk labarin da Maimunatu ta bayar da 'yan sanda suka naɗa a waya.
Bai jira ƙarshen labarin ba mai martaba ya ce su tafi kawai. Jami'an tsaro su ci gaba da yin aikinsu duk da yadda ya dace da ƙa'idar aiki. Shi hankalinsa baki ɗaya yana ga Yusufa da yake asibiti cikin mummunan yanayi, mutu kwakwai rai kwakwai. Da halin yanzu an gama shirin komai na fita da shi ƙasar Indiya, lokacin tashin jirgin su kawai ake jira nan da awanni 3. A gidan bayanan motar da Hajiya Mama da mai martaba suke zaune ban da raba ido cike da rashin gaskiya babu abin da take yi. Kwarai kalaman Maimunatu a gaban mai martaba suka shammace tare da ƙara mata tashin hankali ganin komai na shirin kwaɓi mata cikin ƙanƙanin lokaci. Muskudawa ta tana kallon mai martaba ta kankan da kai ta fara cewa wannan ɗiya lamarinta abin tsoro ne, dukkanin kalamanta cike suke da ƙarairayi. Dani ya dakatar da ita ba tare da ya dubi sashen da take ba ya ce su kalaman mutum suna iya zama masa tarko su fallasa ko wane ne shi. Ita hanyar mugwaye kuwa duhu ne da ita baƙiƙirin kamar duhun dare, da har sukan faɗi a cikin turbarsu amma ba su san abin da ya sa suka yi tuntuɓe ba. Suka manta da cewa ita mugunta rami ce mai zurfi da ƙarshe mai tunanta ke rubtawa ciki. Ki adana kalamanki a wajen yin su ba a gabana ba. Nan ta haɗiye wani busasshen yawon tashin hankali ta san irin wannan zaurance na masu hikima da mafi yawancin lokuta mai martaba ya fi amfani da su cikin kalaman shi. Hasashen manufar kalaman shi ya sa gumi karyo mata yana tsiyaya cikin jikinta, babu shakka kwaɓarta ta yi ruwa tsilil kuwa. Ƙarfe 2 na ranar jirgin da zai tafi ƙasar Indiya ya ɗaga da Yusufa yana halin rashin sanin inda yake. A tare da shi da mai martaba da kanshi da Hajiya Umma da kuma Tafida, tamkar wutar daji ya ka labarin gubar da matar Murad Yusuf da ɗan uwansa Muhammadu suka ciyar da shi ya shiga ratsa kowane lungu da saƙon ƙasar Nijar baki ɗaya. Cikin kwanaki duk wasu kafar yaɗa labarai zancen ake ana sake maimaita shi, har wani sashi na daga ƙuryar Maimunatu cikin labarin da ta bayar kan dalilinta ake sakawa. A halin haka labari ya shiga sauya salo da launi iri-iri da ke ƙara munana shi, wasu ma cewa suke ai fasikanci Maimunatu da Muhammadu suke yi, da kuma sanin ita uwar Muhammadin ita ce ma ta ba da gubar da aka ciyar da Yusufa. To zarta da ɓacin suna irin wanda Hajiya Mama bata taɓa zaton afkuwar shi a gare ta ba, ita ce suka faɗa mata lokaci ɗaya. Tuntuni labarin irin auka-aukar da Maimunatu ta yi ya iske kunnen iyayenta, da hakan ya sa take jinin mai martaba sarkin Agadas yawo, aka cicciɓe shi ranga-ranga zuwa asibiti. Nan take wasu daga cikin dangi suka fara Allah wajarai da ita. Al'amarin Falmata kuwa tun tana zuwa ɗakin Hajiya ta yi ta zama ba tare da ta iya faɗin abin da ke kai ta ɗakin ba, har dai a kwanaki 6 bayan zuwan su ta daure bayan sun gaisa da Hajiya wacce take kishingiɗe a kan 'yar katifar ɗakinta. Ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba ta ce Hajiya daman zuwa ne na ce miki wai baba, sai kuma ce shiru. Hajiya ta ce tashi ta tashi zaune ta ce uwar ɗaki na faɗi mana me kike son faɗa min? Dama na ce Hajiya idan kun yi waya da shi ki ce masa akwai saƙon da nake son faɗa mishi in ji baba. Kallon tsanaki Hajiya ta yi mata kafin ta ce shi wafa. Ɗago kanta ta yi ta saci kallon Hajiya tana sake kintsa fuska ta ce shi baban mama. Salati Hajiya ta yi tana tafa hannu kafin ta yi kankan da ido ta ce ke Fatima ki fita ido na na rufe. Na ce ki fita ido na idan ba kin mayar da kanki wata bita can ba hakya bani sako wajen mijinki cewa nake ke kika fi kusanci da shi fiye da kowa a ƙasar nan. To bari na faɗa miki dama ina cike da ke akan irin sakarcin da kika yi na guduwa daga ɗakin aurenki akan wannan mummunar zuciyar taki mai kullaci da bauɗaɗɗen halinki na maskilanci.
Idan baki gyara kin nutsu kin san ina ne ke miki ciwo ba, ke ce da nadama marar amfani wata rana. Ni na gaji da nuna miki gabas kina daɗa bauɗewa. Zumburo baki Falmata ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, to ai ba komawa zan yi ba. Ashe maganar ta shiga kunnen Hajja, sai ta ce aho, aikin kawai kike, domin shi ma kuwa wannan karan kin kai shi bango da iya shegenki. Dan tunda muka taho yau kwana 6 muna yini. Muna yini na 7 bai biyo sawunmu ba, ko da kin kira waya. Ko da da kiran waya ma bai kira ba, ni kuma na kira layin shi nake ji ba shi da lafiya. Nake jin baya layin nasa ba shi tafiya. Aikin ga sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, idan zaman gidan daɗi ne da shi sai ki zauna, ki ta zama har Mahadi ya bayyana. Daga haka ta ja bakinta ta suke tana kawar da kai. Tsaya ba ce Falmata ta miƙe ba ko sai an jima ta fice a ɗakin. Hajja ta bi bayanta da kallo cikin ranta cike da tausayin ƙuruciyar da yake ɗibanta, tana shirin sanya yi wa kanta sakiyar da ba ruwa. Ita dai a karan kanta ba ƙaramin damuwa ta yi da rashin ji daga wajen Yusuf ba, kamar yadda ya ce kafin rabuwarsu zai kira domin jin labarin halin da suke ciki. Rashin kiran nasa ya ɗaure mata kai, tsoronta ɗaya kada a ce ya sau auren Falmata, ko kaɗan ba ta fatan hakan. Ta yi kiran wayarsa aƙalla sau 10 bayan tawowarsa amma ba ta shiga, fatanta Allah ya sa dai lafiya. Haka kawai ta ji damuwa tana mamayarta kan cewa da Hajja ta yi tunda suka taho bai kira ba, ita a nata zaton suna gaisawa da Hajja ta waya, kawai bai neme ta ba ne ba. Sanin da ya yi tana fushi da shi sosai, don haka ko an kawo mata wayar ma ba karɓa za ta yi ba, ita a tunaninta kenan kamar yadda ita ma ta ƙudurce a ranta. To ashe ita ma take zaton hakan, shi yana can ko tunawa da sha'anin da ya shafe ta ma baya yi. Ya riga da ya yarda da ita da abin da ke tare da ita. Duk sai jikinta ya sake yin sanyi har hirar da suke yi ma ita da ya kaka da Rahima ƙarama kafin tashinta zuwa ɗakin Hajja, sai ta gagara ci gaba da sa baki ta yi lamo a kwance tana jin yadda abin da ke cikinta yake dunkulewa waje guda. Ya kaka ita ta lura da shirin da ta yi, don haka ta kai hannu ta ja yatsar kafar Falmata tare da cewa, maman bebi ya dai, akwai damuwa ne? Janye kafar ta ta yi ba walwala a muryarta ta ce, maman mama kin san dai na ce ku daina kirana da sunan nan ba na so. Rahima ta kwashe da dariya, ya kaka mu daina cewa maman bebi, mu koma kiranta da matar soja ya fi daɗi ko a jafalta. Kuka ta fashe da shi da a farko suka yi zaton na wasa ne, sai da suka ji har tana jan hanci tukun suka tsahirta daga dariyar da suke. Duk kuwa da sai hankalinsu ya tashi, jikin ya kaka rawa yake ta tallafa Falmatan zuwa jikinta suna rige-rigen tambayar ta me ya same ta take kuka. Ba tare da ta daina kukan ba ta ce, na ce muku ba na so kawai ku daina, kun ki dainawa. Da sauri Rahima ta ce ya haƙuri ba za mu sake ba don Allah ki daina kuka. Daga wasa ba Fatima Zara maman bebi. Da sauri ya kaka ta ɗago tana rarar Rahima, dariyar da Rahima take. Ta dafe baki tare da cewa awo so nake na ce maman mama ta biyu, ya haƙuri ba za mu sake ba kin ji ƙanwata. Ba tare da ta amsa ba ta zame daga riƙon da ya kaka ta mata, ta koma ta kwantar a inda ta tashi. Wani irin yanayi marar daɗi ne ya sake mamayar ta baki ɗaya. Ba ta jin daɗin komai, abu kaɗan sai ta ɗaga mata, ya ɗaga mata hankali, ya ƙara mata damuwa. Fuskar ya kaka cike da damuwa take kallon ta da damuwar da ta hango bayyane a kan fuskarta ya bata mata walwalarta. Cikin ranta ta hakikance akwai abin da ke damun Falmata. Haka kawai ba za ta yi kuka ba daga ɗan wannan wasan. Ji ta yi ta damu da sansanin damuwar ƙanwarta ta. Tun daga ranar sai walwalarta ta ragu, damuwa ta bayyana a cikin siffa da mu'amalarta. Komai take babu nishaɗi duk kuwa da cewa Ba su taɓa tsintar kansu a cikin gata da riritawa irin na wannan lokacin ba, daga kan mamansu har zuwa Amne da baba. Rahima da kusan kowa na gidan nan ake da su, sai dai damuwarta mai zurfi ce kullum cikin kasa kunne take. Ta ji ko Hajja za ta kira ta ta ce ga Yusuf ya kira su yi magana, ko kuwa ma ta ce ya kira ta ita sun gaisa, amma ko alamar ta yi kiran nashi ma ba ta ji ba. Ita kuwa tsoron surutun Hajja take yi, shi yasa ta kasa tambayar ta. Yau tana zaune a tsakanin mamansu da Amne suna ‘yar hira, su uku ne kawai a wajen. Rahima da ya kaka sun fito amso sabbin ɗinkunan su da Baba ya bayar da kuɗi aka yi musu atamfofi da leshika aka kai ɗinki domin su yi amfani da su wajen bikin auren Rahima da yanzu bai fi kwanaki 12 ba suka rage. Amne ta ɗan dube ta tana murmushi ta ce, Fatima Zara, cikin nan naki wata nawa yake ciki ne? Anya bai kamata ki fara zuwa awo ba? Da sauri ta ɗago kai ta duba Amne, sai kuma ta sunkuyi da kai ba tare da ta ce komai ba. Karta Rahima ta ɗan dube ta ta ce, Fatima, ba da ke ake ba. A hankali ta ce, ni ban sani ba Amne. Jim'an ne ta yi kafin ta ce, to ai ya kamata ki fara zuwa awo banda ma dai shirme irin naki Fatima. Cikin fari da ake ɗaukin shi da yi masa ƙirgan kwakwaf, amma ke kya ce baki san watannin shi ba. Hajiya wacce take ƙarasowa falon daga waje inda ta gyara shanyar alkamar da ta wanke domin yin yi wa baba kunu. Sarai ta ji wasu da kalaman Amne ta ce, wallahi uwar masu gida ke ma dai kya faɗa, wannan uwar ɗakin tawa da kike gani komai nata daban ne, bata ajiye komai ba sai wauta. Cikin nata yana gab da cika watanni 4 a yadda lissafi na ya nuna min, sai dai kuma kin san cikin fari ɓuya ce da shi. Ɓuya ce da shi, amma lokacin da suka dawo daga can Turai cikin bai wuce watanni 2 ba da 'yan ɗoriya. Tunda a can ta yi cikin ma, yanzu kuma kin ga dawowarsu kusan kwanaki 30. Dariya ce ta so kama Kaltirai ma jin wannan ƙoƙari na Hajja na ƙididdige kwanakin cikin Falmata, da kuwa ita kakar tata da ƙyar ta iya haka. Ranta cike da jin daɗin tsantsar ƙaunar da ta lura Hajja na yi wa ɗiyar tata ta ce, Hajja ba ki da dama, ke da uwar ɗakin ki mai shiga ba mai shiga tsakaninku. Wannan zuwa awon ma aiki za ki dinga rakata. ‘Yar dariya ce ta yi kafin ta rara Falmata ta ce, can dai su karata ita da babba uwar mama, ita za ta raka ta, ba na iya muskilancin Fatima. Dariya Amna ta yi kafin ta ce, zan yi magana da baba Alhaji, idan ya so sai ya nema mata izinin mijin nata kan fara zuwa asibiti, saboda zuwa awo abu ne mai matuƙar mahimmanci ga mata masu ciki. Yadda duk muka yi sai ki shirya a fara kai ki, kin ji koyata. Hankali ta gyaɗa kai kurum tausayin abin da ke cikinta. Kan yadda mahaifinsa ya banza da su ya fara kama ta. Daga haka ne da mama suka ci gaba da hirarsu. A hankali ta miƙe ta nufi ɗakin su domin kukan da take jin yana taso mata. Tana shiga ɗakin ta sanya tafukanta duka biyu ta rufe fuskarta tana fashewa da kuka mara sauti. Tana tsakiya da yin kukan ta sun kayo sallamar Dr. Hamza shiru ta yi tana saurarawa jin tashin muryar gaisawar da suke shi da iyayensu. Jin sun gama gaisawa sai ta miƙe ta share hawayenta. Dr. Hamza yana sahun gaba na mutanen da ba za ta manta alherinsu ba a rayuwarta. Don haka ya zama dole duk inda ta ji shi ta je ta gaishe shi. Ko da kuwa babu ‘yan uwantaka a tsakaninsu, bari yanzu da suke ‘yan uwan juna makusanta. A hankali ta fito ta tako zuwa tsakiyar falon ta zauna tana gaishe shi. Da murmushi yake amsa yana jin daɗin ganin ta samu lafiya. Ya ce, Fatima kanwata, ke ce haka kika girma, alhamdulillah lafiya ta samu. Yar dariya ta kafin ta ce, ni ce ya dakta.
Dariya shi ma ya ce lallai girma mace ba wuya. Al'amarin Ubangiji kuma ya zarta yadda muke zato. Karti lokacin da na kai yaran nan gidan nan ko kusa ba ni da masaniyar muna da wata alaƙa tsakanina da su. Kawai na yi niyyar taimakon su ne domin Allah. Ashe kin gama abin farin ciki ƙannena ne su. Lokacin da ne take sanar da ni ba ƙaramin mamaki ne ba, da farko ma ni na shiga ruɗani ne. Suwaye Amina da Fatima sai da ta mun bayani sosai. Ya nisa kafin ya ci gaba da cewa Kalti na yi murna da Allah ya haɗa ki da 'ya'yanki. Allah ya kuma kare ku baki ɗaya. Ya sa bakin wahalar ku kenan. Amin amin ɗana ta ce ta sigar zolaya. Shi ma dariya ya da sauri sanin cewa ta kira shi da ɗanta ne, dan ta san bai san hakan. Tun yana ƙaramin sa cewarsa ta yi ƙanƙanta ta kira kanta mamar shi. Ina ma laifin ta ce yayar shi ce. Kalti Rahima ta ci gaba da cewa kawai sai muka ganka babu sanarwa zuwa ko wani aikin ka zo yi. Jingina kansa ya da kafaɗin kujerar da yake kai ya ce, Baba ne ya kira ni tun shekaran jiya ya ce lallai na zo cikin kwanaki biyun nan. To ni ma daman kuma ina shirin zuwa saboda shirye-shiryen bikin nan. Ban sani ba ko akwai abin da za a iya buƙata mai mahimmanci. A gama a kan lokaci tun daga ku, kar ya zama irin bikin nasu Zainab komai a hagunci. Aiki ne ya tsare ni ban iso da wuri ba. Na fara shiga wajen baba ɗin amma na tarar da shi da mutanen nashi. Kin san sai ya sallame su abin da aka saba. Kai mutanenmu sai a hankali. Wai kawai sai ku mayar da wani mutum ɗaya wajen zuwa ku faɗi buƙatunku da damuwarku kamar wani injin buga kuɗi gare shi. To wai wane ne ba shi da buƙatu da kuma damuwoyi? Sallamar Rahima da ta shigo da ɗan gudu-gudun ta sa shi mayar da ganinsa kan ƙofar daidai shigowar ya kaka wajen tunda ta ji Rahima na murna tana cewa ga motar kamfani ya zo. Ta ji jikinta ya yi sanyi duk taku ɗaya na ƙafafunta take jin ƙarin hauhawar bugun zuciyarta. Idanunta ta sauke kan shi da shigowar ta falon karab suka haɗa ido. Kowannen su ya saurin janye ido. Dr. Hamza ya haɗa da kawar da kai, ita kuma ta sunkuyi da kai cikin ragon tako ta ƙaraso bayan kujerar da Amne take a kai. Ta durƙuso da ƙyar ta haɗo kalmomin ina wuni. Kamar bai ji ba ka ci gaba da zolayar Rahima yake cewa ke little idan ana shirye-shiryen aure ramewa ake, ke kuwa ga ki sai sake kumbura kike, mai takwararki take baki haka hala ɗure take miki. Dariya Kalti Rahima da Rahima ƙarama suka yi tare kafin Rahima ta zagaya ta kujerar da Amna take ta makalo hannuwanta a wuyanta. Tana haɗa fuskokinsu ta ce, Kalti har kin faɗa mishi abin sirri ne ko? Amni wacce ta lura da yadda ya watsi da ya kaka kuma bata ji daɗin hakan ba sai ta ce, takwarata tana gaishe ka fa. Wani wurwur da ido ya yi sai kuma ya ce oke lafiya lau ba tare da ya dube ta ba illa da kirarsa da ya yi ya zaro wayarsa daga aljihun fara'ar fuskarsa ta ɗauki. A hankali ya kaka ta miƙe tana murmushin yaƙi a kan wasan da mamarsu da Rahima suke yi. Sumsum ta wuce ɗakinsu. Kiran wayar Amne da aka yi ya sa suka ɗan tsahirta daga hayaniya bayan ta ɗaga wayar ta saurara. Duban Kalti Rahima ta yi ta ce, Okti da ke da ɗanki ku zo mu je Baba Alhaji yana kiran mu. Bayan sun sake gaisawa a tsakaninsu a ƙaƙauce Ami da take zaune daga gefen shi ta ce, Baba Alhaji lafiya dai ko? Wannan kiran Allah ya sa alheri ne. Profesa ya dube ta da ɗan murmushi ya ce, insha Allah alheri ne Aminatu. Ganin ya mayar da kansa kan Hamza da Kalti Rahima da suke zaune a ƙasa kafin ya fara cewa dalilin da ya sa na kira ku ba komai ba ne sai kan wata magana ko kuwa na ce shawarar da na yanke tun watannin baya amma ban sake haƙaƙewa akan abin da nake niyyar yi ba na haɗa aure tsakanin 'ya'yana biyu kai Hamza da kuma ƙanwarka Amina ba sai da tabbatuwar yaran nan.
'Yan uwanka ne ba wasu bare ba da ba a san asalinsu ba. Hakan ya sa na sake ganin dacewar lamarin fiye da farko. Duk da cewa batun ƙarin auren da na ce ka yi ba sabon abu ba ne a wajenka. Tun kwanaki na sanar da kai kuma ka yi na'am, kawai wacce nake burin ka aura ɗin ne baka kai ga sani ba. Sai a yanzu nake sanar da kai Aminatu 'yar Rahima ƙanwar mahaifiyarka ita ce matar da nake son ka aura a matsayin matarka ta biyu, da fatan ba za ka yi gardama ba. Daga Kalti Rahima har Dr. Hamza baki ɗaya idanunsu suka zuba suna kallon shi. A hargitse sosai kwakwalwar Dr. Hamza take, me kenan yake ji? Ya baba zai mishi haka? A hankali ya sauke ganinsa da kan Faruk ya sunkuyar da kanshi. Da wutsiyar ido yake hango yadda Kalti Rahima ta dawo da ganin shi kansa. Zuciyarsa na shaida masa cewa amsarsa kowa yake jira a wajen kan ya amince ko kuma a'a. Abin da ya fi duk wasu gabbai na jikin shi ya kassara bai wuce kaifin idanun Kalti Rahima ba. Matar da tun da ya buɗe ido ya gansu tare da mahaifiyar shi a matsayin shaƙiƙan juna. Ƙaunarta a tare shi kuma mai tarin yawa ce, jin daɗin wasannin ƙuruciyarsa duk da ya tare da ita. Shi kuwa ta yaya zai iya cewa ya ƙi ‘yar da ta haifa daga cikinta a tsawon idanunta, a tsatson idanunta, wallahi ba zai iya ba. Baba ai bai kyauta masa ba da ya tsiye shi da wannan batun a gaban Kalti Rahima. Satar kallon Amni yayi yadda ta nutsu fuskarta da wani irin yanayi tana nuna zaƙuwa tana kallon shi. Yawan ƙaunar da Amni ke yi wa Rahima ya san kuskure kaɗan idan ya yi kan lamarin nan zai matuƙar sanya ta ɓacin rai, shi yaya zai yi ne? Muryar Kalti Rahima ta ratso shirin wajen ya katse masa tunani. Da wani yanayi cikin muryarta da ya sha bamban da murmushin yaƙen da yake fuskarta a lokacin ta ce, Yaya, mun ji daɗi mun kuma yi farin ciki da wannan haɗin da kai niyyari. Sai dai yaya Hamza Aitin ya riga ya zaɓa abokiyar zaman shi, kuma tafiyar su ta fara miƙawa cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna ba tare da yana da niyyar ƙara yin wani aure ba. Don haka ni ina ganin yaya da an bar yarona ya zauna da matar shi ɗaya kar a ɗaura masa nauyin mata har biyu da bai shirya ba. Profesa da yake kallon duka su biyun ya gyara zama yana mayar da ganinsa gaba ɗaya kan Kalti Rahima. Rahima, wannan ba hujja ba ce da za ta hana auren Hamza da Aminatu, sai dai idan kin nuna min Aminatu ba ɗiyata ba ce, ba ɗiya take a wajena ba, ba daidai take da 'ya'yan da na haifa ba da ikon zaɓa musu abokan ban da ikon zaɓa musu abokan rayuwa, ko kuma har yanzu baki wuce daga abin da ya gabata ba, shi yasa za ki gwada hanyar ta hanyar hana wannan al'amarin tabbatuwa ko Rahima? Da taruwar hawaye a idanunta muryarta cike da tashin hankali ta shiga girgiza kanta tana cewa haram ko kusa ko kusa ba haka ba ne yaya, don Allah kar ka ci haka. A tun kafin bayyana ta Aminatu da ‘yar uwarta suna da wani majibanci da ya wuce ba su da wani majibanci da ya wuce ka tsawon wannan shekarun. Ka yi haƙuri, ba nufi na ba kenan, ni ba haka nake nufi ba. Ya ce to idan ba haka ba ne to ki bani na yi abin da nake da manufar yi. Insha Allah alheri ne gare mu baki ɗaya. Bai saurara bai juya ga Dr. Hamza da zuwa lokacin gumi ke tsatsafo mishi a goshi da muryar da ke cike da gargaɗi Farfesa ya ce, Likita, kai nake saurare, kai kuma me kace? Ɗago kansa ya dubi iyayen shi, yanayin da ya gani a fuskokinsu su duka biyu ya razana shi, musamman na Amni da ke masa wani kallo mai kama da harara. Da sauri ya mayar da kanshi ƙasa muryarsa cikin rawa sosai ya fito ya ce na amince baba, na amince. Da raka ya shiru yana jin wani irin ɓacin rai da ya tawo mishi tare da amincewa auren yarinyar da ta gama yawonta shekara da shekaru don kawai tana ‘yar uwar shi.
Ta 'yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin ƙasa.